Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'u darajatul wadud kashful ummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Maƙiyina, masoyina, duka ina gaishe da ku, saboda ni ban da maƙiyi. Allah ya bani zuciya mai kyau. Za ka ci a jikina kuma ka cuce ni. Ka tafi gobe kuma ka dawo. Oho, saboda Ubangiji ne yake kare bawansa. Shi ne zance. Mai gida Dauda, ka ce maku bayani akan wannan kifin, tabbas ni ma ina son yin bidiyo akan kifin. Amma ka riga ka yi magana, a yi jawabi a kai. Abun yanda kake so ma ni ba zan faɗi haka ba. Na yi maka aikinsa a adadin abun da ka samu. Ni ba zan faɗa ta layina ba. Kai za ka iya yin TikTok ka faɗa. Amma ni ba zan gaya ba. Sai dai zan ba wa mutane wanda yake so ya yi, wanda baya so kuma ya yi kauce. Ya kauce kawai. First, bari in baka kan mara lafiya wanda an maka jifa ko kana da paralysis. An yi, an yi paralysis ɗin ya ƙi warkewa. Wannan kifin da kake gani busasshen shi za a nema. Sai a daka shi, a daka shi, a tabbatar ya yi laushi sosai, sai a tankaɗe, a sake daka shi, a tankaɗe, a mayar da shi kamar yadda ake yin yaji, a yi daku sosai ko dambun nama. Kuma an tankaɗe, ana samun gari-gari. Mara lafiyan kullum da daddare kafin ya kwanta, za ku ɗauki cokali 2 ne za ku juye a cikin ruwan zafi. Ya zauna minti 30, sai mara lafiyan ya sha. Kwana ɗaya, biyu, uku, huɗu. Billahi da kansa in hannun shi baya motsi zai ga hannun ya fara motsi. In a cikin ne akwai abun da aka saka maka a ciki ko kuma cikinka yana kumbura aka sa ma, tura ma wani abu ne. In kana sha zai fita. Take za ka yi zawayi duka zai fita. Ko yanzu. Ko macen da ta juma ba ta haihu ba tana da naƙuda. In aka daka wannan yanda na gaya yanzu in ka yi, yaron ba zai wuce minti 30 a ciki ba zai fito. Da yardan Allah. To wayannan duka magunguna ne wanda Ubangiji yake ba wanda ya ga dama. Sirrikan nan da nake faɗa, wani yana kira na ɗan baiwa, wani yana kira na waliyin Allah, sunaye dai daban-daban. Mai gida baka gane ba ne. Aljani bai koyar da ni ba, haka zalika aljani ba zai iya koyar da ni ba saboda jinsin mu ba ɗaya ba, ba ma tare. Muna buƙatar su akwai sunaye da turaren da za mu yi, sai mu ji muryansu, ganin su ma ba zai yiwu ba saboda kai da su ba iri ɗaya ba ne. Waɗansu suna ƙarya su ce wai ga aljani na gani. Zai yi wuya, amma shaiɗan ana ganin shi ido da ido. Shi yasa kura ko kare suna cin shaiɗan ai. Kowane shaiɗan sun gani suna ci, kura da kare. Bagga kashin kare maganin iska ne. Kashin kura shine dangerous, kashin kura yana ba mutum kuɗin da har kai, har ka mutu bare kare ba, da yardan Allah fa. Kashin kura da hancinsa da gelansa. Mai gida idan na gaya ma abun mamaki ne. Sai dai wata ran za mu yi bidiyo a kai. Billahi lazi illa huwa za ka san tabbas shi akwai sirrin da Allah zai yarda ya ta baka. Ina nan zuwa da yardan Allah. Na gaya mutane zan sake maimaita sirrikan nan suna nan, ban san adadin shi ba. Allah ne kawai ya bani, ban san adadin shi ba. Na fara bidiyo kusan shekara 2 ban tsaya ba. Ko da yaushe na saki sabon sirrin da baka taɓa ji ba. Kai da kanka ka yi tunani mana. Ka san wannan mutumin akwai wani abu a ƙasa. Kai da kanka ya kamata ka yi tunani. Kaga na ce ba na son kuɗinka, kar ka kira ni a waya, kar ka zo gidana ka ɗauke sirri ka yi. Ba wanda ba son kwastoma in har malami ko ɗan kasuwa. Su suna son kwastoma, amma ni ɗin nace ba na so saboda me yasa? Duk abun da na roƙi Ubangiji da shi yana mun a take. Ba ma ɓata lokaci saboda ina da Ismillahil Azim. Mai gida idan kana da Ismillahil Azim, babu ruwanka mutum ya baka ko bai baka ba. Ni na gaya. Ismillahil Azim da yawa ne. Ka gane da yawa ne. Wani zai cuce ka da shi. In baka san kanshi ba, zai yi wuya. Dan sunan Allah duka babu wani mara kyau. Duk sunan Allah yana da kyau. Amma akwai wanda an yi shi bisa abu kaza ne.
Suna kaza idan ka yi amfani da shi sau adadi kaza, ka haɗa suna kaza da kaza, abun zai yi kun fayakun. Bari mu bar wannan zancen mu koma ga gaiwa. In ba haka ba yanzu bidiyon da zan yi zai yi yawa. Hajiya daga Paris, na gode Hajiya. Ke ko da yaushe kina ta ba kanki wahala. Mutanen ne wani lokaci Hajiya sai a hankali, sai dai wanda yake zan yi don Allah bare gaji ba. Shi ne kawai mama, ba damuwa. Ba damuwa Hajiya. Kan gaiwa, kifin ake kira gaiwa, kan shi da ɗanye-ɗanye in an yanka maka yanzu, a yanka maka kan kawai, kansa da ɗanye-ɗanyensa. Kamar Maiduguri yanzu duka kana so ka rufe bakin kowa da kowa, hatta gwamna da shi ake. Ka riƙe Maiduguri gaba ɗaya a hannunka sai yanda ka yi. Ana gani baka kyautata mutane ma ba za a iya magana ba. Da shi suke amfani fa. Akwai manyan 'yan siyasa yanzu haka suna kan mulki. Ba wanda ya kai su taurin hannu da iya shege da kwaɗayi. A bayan shi zaka zage su, in kun zo kun haɗa ido kawai zaka manta. Sirrika da dama yawanci mamansu shine wannan kan gaiwan nan. Ni kuma zan ba da nawa a banza kyauta. Sirrin da ko ka ba da miliyon 100 wani ba zai baka ba. Sai dai ka je gun shi ka ba shi kuɗi ya yi ma aiki, to ni zan baka shi kyauta. Saboda me yasa? Ina son al'ummar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina son Annabi Muhammad sosai. Ba na so in ga wani yana cikin matsala, ko kai musulmi ne ko kai ba musulmi ba, wannan tsakaninka da Allahnka ne. Dama Annabi ya faɗa, addini zai dawo 77, wasu sun ce 73. Gashi nan addini daban-daban, ɗaya ne na gaskiya, sauran duka ba gaskiya. Abin da Annabi ya faɗa a baya kai ka ji, mene ne za ka ba kanka wahala, wane arne, wane baya sallah kaza, ka ci gaba da harkan gabanka ka bari. Abin da Allah ya riga ya yi tintini ya rubuta ya aje. Kai ba za ka iya cin komai ba, za ka iya yin komai a kai ba. Sai dai ka ɓata kanka lokaci a banza a wofi. Idan kunne ya ji ya kamata gangan jiki ya tsira. Za ka nema ɗanyen nono na shaniya, ba na akuya ba na rago ba, na shanu. Ka zuba cikin rami har ya kai tsakiya. Sai ka ɗauki kan wannan abun, kifin nan gaiwa. Ka siya kusa mai kyau. Sai kafin ka saka kusan, wanda kasa kake so ka rufe bakin shi. Ban ce ka rufe bakin mutane ka karɓa kuɗin su ba ka biya fa, duk wanda ya yi da haka Allah ya isa fa. Idan za a tozarta ka, ko kai babba ne kana kan kujeranka ana so a saukar da kai, kai kuma kana da gaskiyanka ka kasa ganewa. Maza maza ka yi wannan mai gida. Ka je ka yi zamanka, ko gidanka gashi ka gina ka kashe kuɗi a ce za a ƙwace ko kuma a ce ya yi kan hanya. A'a, ka siya kaya haka kawai, wanda suke bakin boda sun tare kayan miliyoyi kaza sam sun tare. Wannan dan ku zan bayar. Haka zalika zai yi muku amfani. In an riƙe abunka kai halaliyanka ne, amma ana so a zalunce ka, dala ka nema kan wannan da wuri-wuri. Ko busasshe ne ka saka a ruwa ya jiƙe. Ka cika ramin da ya kai tsakiya da ɗanyen nono. Ka ɗauki kusa wanda kake so ka rufe bakinsu su baka abunka. Wanda kake so ka rufe bakinsu su fita a hanyanka. Wanda kake so ka rufe bakinsu su barka ka zauna gidanka, ko an ƙwace abunka kana so ya dawo, ko kuma an yi garkuwa da mutanenka. Ire-iren da za ka gaya ne ka gama, sai ka saka kusan a cikin kan wannan kifin. Sai ka ɗauki kusan da kan wannan kifin nan gaiwa ka saka cikin ɗanyen nono, sai ka binne ka tafi. Kwana 6 yake yi kafin ya ruɓe. Billahi lazi mai gida, idan wannan abun ya ruɓe, za ka ga ikon Allah. Za ka yi tsammani kai wali ne, da duk maganan da ka faɗa Allah zai karɓa. Har kai da kanka za ka ji tsoron kanka. Ko shirme ka yi, za ka ga abun ya zama gaskiya, saboda wannan abun da ka je ka yi babban abu ne. Haka zalika zai yi aiki a jikinka shekara 7. In kana so kar ka zo gurin ire-iren mu malamai ko bokaye ko waɗanda ba su sallah ko wanda yana sallah, ka bar su shekara 7 in Allah ya yarda. Yana jikinka duk hanyar da ka shiga, sai dai wani ikon Allah in ya zo. Amma a ce ɗan adam ne zalunce ka ko ya ƙwace abunka, ƙarya ne. Ba a yi fi wannan ba, sai dai in baka yi shi yadda na gaya ma. Kaga na baka sirri fi sabilillahi, baka bani kuɗi ba, ba na so. Ni da sauran malaman ba ɗaya ba ne. Na zo ne don na yi gyara, ban zo neman Kuɗaɗen ku.